ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. يقول المصنف رحمه الله: وفي صحيح البخاري عن شداد بن أوس قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: سيد الاستغفار أن يقول العبد: اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. من قالها إذا أصبح موقنا بها فمات من ليلته دخل الجنة.
فمات من يومه دخل الجنة. ومن قال to shikenan na ga kula cewa naka ne da matsala. Ta'ala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan a nan gadon kaya cikin jihar Kano, cikin garin Kano, a wannan yammaci na Litinin, yau 28 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1436, wanda kuma ya zo daidai da 19 ga watan 1 miladiya ta 2015, a wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatun littafin Alfurqan baina auliya'ir Rahman wa auliya'ir Shaitan na Shaikhul Islam Taqiyuddin Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi rahimahullahu ta'ala. Kuma wannan shine darasinmu na 69 a wannan littafi. Za mu tashi daga inda malam yake cewa fa fi sahih al-Bukhari an Shaddad ibn Aus قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: سيد الاستغفار أن يقول العبد: اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. من قالها إذا أصبح مؤمنا بها فمات من يومه دخل الجنة، ومن قالها إذا أمسى مؤمنا بها فمات من ليلته دخل الجنة. وانا حديثي ne da Bukhari ya rawaito daga Shaddad ibn Aus al-Ansari an-Najjari Abu Ya'la, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wanda ya riƙe shugabancin garin Hims a cikin ƙasar Sham ko Assyria a yanzu. Yana ɗaya daga cikin waɗanda suka kaucewa rigingimu da suka faru tsakanin sahabbai a lokacin ko bayan kashe Sayyidina Uthman radiyallahu ta'ala anhu. Kun san cewa sahabbai akwai waɗanda suka kasance tare da Sayyidina Ali da wanda suka kasance tare da Sayyidina Muawiya. Akwai kuma wasu waɗanda ba su shiga cikin rigimar ba gaba ɗaya, ba sa nan ba sa can, irin su Abdullahi ibn Amr ibn al-As, irin su Sa'ad ibn Abi Waqqas, Sa'id ibn Zaid da Abu Bakra da sauransu da dama daga cikin sahabbai waɗanda ba su shiga ba. To wannan Shaddad ibn Aus yana daga cikinsu. Mutum ne wanda ana sifanta shi da fasaha ta magana da haƙuri da juriya da hikima. Ya rasu a Ƙudus shekarar hijira 58, wato daidai da shekarar da Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu ya rasu.
Wani hadisi, hadisin Shaddad ibn Aus, Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin kitabud da'awat, babu fadl istighfar. Haka nan Imam Ahmad da Tirmidhi da Nasa'i da sun fitar da wannan hadisin. Yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce, sayyidul istighfari, shugaban istighfari, an yaqula al-abdu, shine bawa ya ce, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta, ya Allah kai ne ubangiji na, babu kuma wani abin bauta da gaskiya sai kai. Khalaqtani wa ana abduka, ka halicce ni kuma ni bawanka ne, wa ana ala ahdika wa wa'dika, ina nan a bisa yarjejeniyarka, wa wa'dika, da kuma alkawarinka, mastata'tu, bakin iyawata, daidai ƙarfina, daidai ƙoƙarina. A'udhu bika min sharri ma sana'tu, ina neman ka tsare ni, ka yi min tsari daga sharrin abin da na aikata. Abu'u laka bi ni'matika alayya, ina komawa gare ka da ni'imar ka gare ni, wa abu'u bi dhanbi, ina komawa da zunubi na, faghfirli, don haka ka gafarta mun, fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant, domin babu wani wanda yake gafarta zunubai sai kai. Annabi ya ce, man qalaha idza asbaha mu'minan biha, wanda ya faɗi wannan magana ko wannan kalma ko wannan addu'a, idza asbaha, lokacin da ya wayi gari, mu'minan biha, yana mai imani da abin da yake faɗa, famata min yaumihi, ya mutu a wannan yinin, dakhala aljanna, to zai shiga aljanna. Wa man qalaha idza amsa mu'minan biha famata min lailatihi dakhala aljanna, wanda kuma ya faɗi wannan kalmar ko wannan addu'ar yayin da ya marece yana mai imani da ita, sannan ya mutu a wannan daren, annabi ya ce zai shiga aljanna. Wannan shi ake kira sayyidul istighfar, kuma ya ƙunshi abubuwa masu faɗin gaske, masu daraja, masu kima, wanda ya sa malamai suka riƙa yi masa sharhi. Cikin waɗanda suka yi masa, Shekul Islam yana da 'yan risala ƙarama a cikin Jami'ul Masail wa Rasail na Shekul Islam, sharhin wannan hadisi sayyidul istighfar. Tana yiwa akwai sharhi mufrad wanda ya fi wannan tsawo da Allah bai zo mana ba, saboda cikin littattafansa, cikin rubuce-rubuce Ibn Taymiyyah, an ce yana da sharhi sayyidul istighfar. Na ga wanda ya yi a cikin littafinsa jami'i, wanda aka sa a cikin littafinsa Jami'ul Masail, ba shi da yawa, yayin shafuffuka ne kaɗan. Al'aini, Badruddin Al'aini, yana da littafi babba, shafuka ne masu yawa, sun kai wajen 200 da wani abu, sharhu sayyid al-istighfar, sharhin wannan hadisi. Ibn Taymiyyah ya ce abinda ya kunsa na kalmomi masu tsada, gwalagwalan kalmomi masu kima da daraja da girma, lalle ya cancanci ya zama sayyidul istighfar, ya zama shine shugaba a cikin nau'uka na istighfari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi wannan take, ya bashi wannan mukami, ya ce sayyidul istighfar. Saboda haka suna ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi, ba wai istinbadi ne na wani malami daga cikin malamai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya rada masa wannan suna, ce sayyidul istighfar. An yaqula al-abdu, bawa ya ce, Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant, ya Allah kai ne ubangiji na, babu abun bauta da gaskiya sai kai. Wannan gaɓoɓi, gaba jumla, za mu ga cewa ta ƙunshi tabbatar da rububiyya ga Allah ta'ala da kuma tabbatar da uluhiyya gare shi. Bawa yana itirafi, yana ikirari da tabbatarwa cewa ba shi da wani ubangiji mahalicci wanda yake bashi, yake hana shi, wanda yake azurta shi, wanda komai nashi yake a hannunsa, wanda gaba ɗaya rayuwarsa da mutuwarsa take hannunsa sai Allah ta'ala. Saboda haka akwai tabbatarwa da Allah rububiyya, tawassuli ta hanyar tabbatarwa da Allah rububiyarsa, wato kaɗaita shi da ayyukansa waɗanda babu wani wanda ya tarayya da shi a cikinsu, babu wani wanda ya tarayya da shi a cikin ɗaya daga cikin waɗannan ayyuka waɗanda su ne ayyuka na rububiyarsa. Saboda haka bawa yayin da ya ce Allahumma anta rabbi, ya sallama wa Ubangiji ta'ala cewa komai nashi yana hannun Allah ta'ala sai yadda ya yi da shi, kuma duk wata ni'imar da take A hannunsa ko yake moratta daga Allah take, shi ya masa. Sannan ya ƙunshi tabbatarwa da Allah uluhiyya, shine la ilaha illa anta, babu abun bauta da gaskiya sai kai. Saboda haka a nan akwai tabbatarwa da Allah ta'ala uluhiyarsa, cewa shi kadai ne ya cancanta a bauta masa. Wato dukkan wani aiki wanda yake bauta ne, to babu wanda ya cancance shi sai Allah ta'ala. Saboda me? Saboda shi ne Allah, saboda shi ne ar-rabb. Zalikumullahu rabbukum la ilaha illa huwa fa'budu. Saboda haka Ubangiji ta'ala kasancewarsa shine ar-rabb, shine ya halitta, ya halicci dukkan abin da zaka gani da wanda ma ba zaka iya gani ba. Shine ya yi ka daga babu, ya baka ci da sha da lafiya da dukkan bukatunka na yau da gobe. Kaga ashe babu wani wanda ya cancanta ka miƙa wa ayyukanka na bauta sai shi kaɗai, sawa'un bauta ce wacce take da alaƙa da zuciya ko ayyukan zuciya, kamar tawakkali ga Allah ta'ala da soyayya ga Ubangiji ta'ala da tsoro na koli da ainihin fata daga wajensa, ka ji cewa Allah ta'ala za ka yi ma wannan shi kaɗai, ko kuma ibada ce ta shafi gaɓoɓi, ibada wacce muke yin ta da gaɓoɓinmu, da ruku'u da sujjada da tsayuwa domin ibada, ka ji cewa dukkan waɗannan kana yin su ne ga Allah ta'ala. Saboda haka da sallarka da azuminka da zakkarka da hajjinka duk kana yin su ne dan Allah kuma ga Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai. To saboda kasancewar kayi itirafi da rububiyya, wannan yasa dole ka yarda cewa kuma uluhiyya ma tashi ce shi kaɗai. Duk mutumin da ya yarda cewa Allah ta'ala shine ya yi halitta daga babu, shi yake bayarwa ya hana, shine yake da ikon gudanar da sammai da ƙasa, to babu shakka ya wajaba akan wannan mutum ya yi itirafi kuma da cewa Allah shi kaɗai ya cancanci a bauta masa. Khalaqtani, ka halicce ni, saboda ka tabbatarwa da Allah ta'ala halitta, wato ka samar da ni, kai ne ka samar da ni daga babu. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum, da babu ku sai yayi ku, ya samar da ku, wanda wannan ita kanta wata babbar ni'ima ce da Allah ta'ala ya yi wa bawa. Babu wani wanda zai iya masa wannan ni'ima sai Allah ta'ala shi kadai. Saboda haka ya tabbatarwa da Allah cewa shine ya halicce shi, tunda shi ya halicce shi kaga shi yake da iko da shi, don haka shi zai sa shi, shi zai hana shi, shine wanda yake da al'amur. Shi yasa Allah ta'ala ya ce alalahul khalqu wal amr, halitta tashi ce, don haka shi yake halitta. Tunda shi yake da halitta, to saboda haka al'amur ma ya kama ya zama nashi ne, ya wajabe ya zama nashi ne, ma'ana ya zama shi kadai ne zai ba da doka wanda yake wajibi wajibi kowa ya bi wannan doka, kuma dukkan wata dokar da ta saba wa tashi a batta, saboda shi ne yake da alkhalqu. Wanda yake da alkhalqu shi ya kamata ya zama yana da al'amru. Shi alalahul khalqu wal amru. Wal amru a nan yana nufin al-awamiru shar'iyya wan nawahi, shi yake da umarni na ya sa ka yi ko umarni na ya hana ka yi. Al'amru a nan ya ƙunshi umarni na wato abin nan na ka yi kaza, ko kuma a yi maka umarnin ka bar kaza, su ne annawahi. Saboda haka wannan ita ce kuma shari'a gaba ɗaya. Daman shari'a ta duru bainal amri wan nahi, ko dai a ce yi kaza ko a ce ka bar kaza. Hanin nan ko ya zama umarnin ne ko ya zama na wajibi ko ya zama na mustahabbi, hanin nan ko ya zama na hurma na tahrim ne, na haramci ne, ko kuma ya zama na istihbabi ne. To wannan ita ce shari'a gaba ɗaya. Saboda haka a nan bawa ya yi itirafi, ya yi ikirari, ya yarda cewa Allah ta'ala shine mahaliccinsa, ba don komai ba don ya yarda da cewa ashe Allah ta'ala kaɗai ya kamata ko ya wajaba ya bautawa. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci mutane da aljannu ba sai don su bauta mu. Saboda haka halittar da yayi yayi ta ne domin bauta. Afa asibtum annama khalaqnakum abathan. Saboda haka Ubangiji ta'ala bai halitta dan kawai wasa ba. Wa ana abduka, kuma ni bawanka ne. Saboda haka a nan akwai wato itirafi, ikirari da cewa shi bawa yake ga Allah. Saboda haka yana nuna cewa al-inkisar wa dhull wal khudu dukkan su ga Allah ta'ala suke. Ya kaskantar da kai ga Allah ta'ala, ya risina masa. Saboda haka shi a gaban Allah ta'ala ba kowa ba ne, ba komai ba ne, saboda shi bawa ne. Bawa kuwa dole ya bi umarnin wanda yake shugabansa ko ubangidansa ko ubangijinsa. Saboda haka shi bawa yake ga Allah, ya yi ikirari da cewa Allah ta'ala shine Shine abin bautarsa, shi kuma bawa yake gare shi. Don haka wannan yana nuna cewa shi mai ƙasƙantar da kai ne, mai risinawa ne da sallamawa da saduda ga Allah, kamar yadda bawa yake sallamawa ga ubangidansa. Sau haka shi ma zai sallama wa Ubangiji Ta'ala, ya saduda da dukkan abubuwan da Ubangiji Ta'ala ya masa umarni da shi ko ya hana shi, ko abin da Allah Ta'ala ya kaddara masa na rayuwa. Saboda haka akwai itirafi ga ubudiyar Allah, ga ubudiyarsa ga bawa ta'ala, ga Allah ta'ala. Wa ana ala ahdika, sannan ce kuma ina nan bisa alkawarinka, bisa yarjejeniyarka. Ubangiji Ta'ala ya riƙi alkawari daga dukkan wani ɗan adam ko dukkan wata halitta ta Allah Ta'ala akan cewa za su yi wa Allah Ta'ala biyayya, za su bi umarninsa, za su bi wahayinsa, za su bi manzannin da Allah Ta'ala zai aiko musu, za su yi aiki da littattafan da Allah Ta'ala zai saukar musu, da haka za su bi shari'arsa sau da ƙafa. Wannan shine al'ahad da yake tsakanin bawa da ubangijinsa. Alam ahad ilaikum ya bani adam alla ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim. Da haka wannan alkawari ne tsakanin, ko yarjejeniya ce tsakanin Allah Ta'ala da bayinsa, cewa kada su bi shaidan, kada su bauta wa shaidan, su bauta wa Allah shi kadai. Kuma dukkan wani ɗan abin nan, dukkan wani ɗan adam ko mutum ko aljan suka sallama wa Ubangiji Ta'ala da wannan, suka yarda da wannan yarjejeniya. Wa iz akhadha rabbuka min bani adam zurrihim zurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm al-qiyamati inna kunna an hadha ghafilin aw taqulu innama ashraka aba'una min qabl wa kunna dhurriyatan min ba'dihim afatuhlikuna bima fa'ala al-mubtilun. Allah Ta'ala yake cewa ka tuna lokacin da muka riki alkawari, wato lokacin da muka riki alkawari daga na zurriyar Annabi Adam alaihi salam, lokacin da suna cikin tsatson iyayensu, cewa ba za su bauta wa kowa sai Allah ba, cewa ba wani abun bauta ko ba wani ubangiji da suke da shi sai Allah. Alastu bi rabbikum qalu bala, ba ni ne ubangijinku ba, ba ni ne mahaliccinku mai ni'imta ku ba? Suka ce eh, kai ne, mun shaida. Allah ya yi wannan domin kada daga baya ku zo ku ce ba ku san da wannan ba. Saboda haka wannan shine al'ahad da yake tsakanin bawa da ubangijinsa, ko ya yarda ko bai yarda ba, akwai wannan yarjejeniya wanda take nuna cewa tun a karan farko dan adam Allah Ta'ala ya halicce shi akan fitira, ya halicce shi akan fitira ta yi wa Allah biyayya. Saboda haka daga baya yake wato bijirewa Allah yayin da ya bi hanyar shaidan. Yayin da ya bi hanyar shaidan, shikenan sai ya kasance ya bar Allah Ta'ala. Kuma wannan ita ce amanar shi, wannan ahad din shine amanar da take tsakanin Allah Ta'ala da bayansa, ko ce da mutane da ɗan adam wanda ya ɗauka. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Saboda ɗan adam tun karan farko ya ce ya ji ya bi, saboda ya yarda zai karɓi wannan amanar. Amanar ita ce at-taklif, taklifi da Allah Ta'ala zai yi masa na cewa if'al aw la taf'al, yi kaza ko kar kai kaza, wanda shine manhaju hayat, shine tsarin rayuwar da Allah Ta'ala ya sa wa ɗan adam. To ɗan adam ya ce zai iya ɗauka, zai iya karɓar taklifi. To shi yasa a cikin wannan istighfari bawa yake ikirari da cewa yana nan akan wannan alkawari, bai sauka daga kan wannan alkawari ba, kuma ba zai saba shi ba, dan Ubangiji Ta'ala ya cika masa nashi alkawari. Wa aufu bi ahdi ufi bi ahdikum, haka ku cika alkawari na, zan cika muku naku alkawarin. Wa wa'adika, da ainihin alkawarin da kai ba da labari na cewa duk wani wanda zai maka biyayya za ka sa kanka masa, cewa ya yi imani, ya yarda cewa abinda Allah Ta'ala duk ya ba da labari na sakamako da zai ba wa dukkan wani wanda ya masa da'a, ya yarda da wannan labarin. Saboda haka Ubangiji, ina nan akan wannan, zan bauta maka kamar yadda na ɗau alkawari, kuma na yarda cewa za ka yi mun sakayya akan wannan bautar. Shine ala ahdika wa wa'adika. Ala ahdika, Ina nan akan cewa zan bauta maka kamar yadda muka yi alkawari tsakanina da kai, sannan kuma ina nan akan yarda da cewa akwai sakamako da zaka bani kamar yadda ka ba da labari. Saboda haka wa'ad shine gaskata abin da Allah ta'ala ya alkawari zai ba wa dukkan wani wanda ya bauta masa na sakamako na lada a ranar gobe kiyama. Wannan daidai yake da faɗar Annabi sallallahu alaihi wa sallama: man qama ramadana imanan wa ihtisaban, wa man sama ramadana imanan wa ihtisaban. Imanan wa ihtisaban, yana mai imani da cewa Allah ta'ala ya ɗora masa wannan, ya farlanta masa, shine ahdi kaɗin. Wa ihtisaban kuma yana san, yana tsammanin samun wannan ladan. Saboda haka shine wa'adi kaɗin. Don haka ɗan adam yana kirarin cewa yana kan wannan, bai canza ba. Sai ya ce mastata'tu, sai ya yi togaciya da cewa gwargwadon ikonsa, saboda ya nuna cewa komai zai yi, zai yi shi ne bisa abin da yake da iko a kai. Kuma wannan yana nuna maka cewa ashe Allah ta'ala ya ba wa ɗan adam istita'a, wanda da ita zai iya aikin da Ubangiji ta'ala ya wajabta masa na yayi kaza ko ya bar kaza. Don haka kaga ashe ɗan adam ba tilasta shi ake yana yin abin da bai so ba, kamar yadda wata aƙida ta aljabariya take faɗa, take cewa ɗan adam ba shi da wata istita'a, duk abin da ya yi kawai nan kawai Ubangiji ta'ala ya hankaɗa shi. Saboda haka shi ba shi da katabus, kamar abin nan ne, kamar waraqu shajar ne ko waraqatu shajara fi mahabbir rih, kamar ganyen itaciya ne a gurin kadawar iska, inda iska take kada, ganyen da yake jikin itaciya yake jikin reshe, iska tana kada, duk inda ta kada nan zai kada. Saboda haka in ta kada gabas ya kada gabas, in ta kada yamma ya kada yamma, kudu kudu, arewa arewa. To saboda haka su a aqida suna ga haka shi ma dan adam yake, baya da wata istida'a ta karan kansa, komai yayi kawai babu wani wanda yake yin wannan sai Allah. To wannan ya saba wa aqida ta ahlus sunna. Aqida ta ahlus sunna, Allah ta'ala ya ba wa dan adam iko na yayi abu ko ya ki, illa iyaka dai duk abin da dan adam zai ba zai fita daga mashi'ar Allah ba. Ba zai, Allah ta'ala shi ya bashi wannan mashi'a din, don haka mashi'ar sa ƙarƙashin mashi'ar Allah take, ba zai yi wani abin da Allah ma sha'ahu ba. Domin idan har dan adam zai iya wani tasarrufin da ba shi Allah ta'ala yake, mashi'ar Allah ba ta alaka da shi ba, to kenan dan adam yana da wani abin da zai yafi ƙarfin Allah, wanda kuma kudar Allah ta fi ƙarfin haka. Shi yasa Allah ta'ala da ya ce liman sha'a minkum an yastaqim, sai ce wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Ya tabbatar da dan adam mashi'a cewa yana da dama shi ma na ya zaɓi abin da zai yi na istiqama. To amma mashi'arsa tana ƙarƙashin mashi'ar Allah. Sai shi yasa ce wa ma tasha'una illa an yasha Allah. To saboda kaga ashe dan adam yana da istita'a ta yayi kaza ko ya bar kaza. To wannan istita'a din ta bisa ga wannan istita'a din Allah ta'ala zai hukunta shi, tunda ya bashi wata istita'a na yayi kaza ko ya bar kaza. In ya ki, kaga da gangan ya ki, to a ƙarƙashin wannan Ubangiji ta'ala zai hukunta shi. Shi yasa anan ya ce mastata'tu. Mastata'tu tana tabbatarwa da cewa dan adam yana da istita'a. Mastata'tu ay qadara istita'ati, gwargwadon iko na. Allah ta'ala ne ce fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gwargwadon ikonku. Wasu mutane wani lokaci ana khalɗi tsakanin al-istita'a da al-ajiz ko al-kasl, al-istita'a da al-kasl. Wani lokaci mutum zai iya abin, amma saboda kasala sai ce ba zai iya ba. To kaga wannan ba zai wa Allah wayo ba, don Allah ta'ala ya sanin hakikanin abin da ya bashi na iko yayi abu ko ya ki. Saboda haka sai mutum a ce yi kaza, zai iya yi, amma sai ce ba zan iya ba, kuma Allah ya ce fattaqullaha mastata'tum. Wani lokaci kawai tsabar kasala ce da ragwanci a ƙiyin abu, in an yi magana sai ce fattaqullaha mastata'tum, ko a ce inna dinullahi yusrun. Dinullahi yusrun haka yake, yusrun ne, amma abinda yake nufi dinullahi yusrun, duk wani abu da shari'a ta zo da shi to akwai sauƙi a ciki. In ka tuhumi akwai tsanani a ciki, to kaga wannan gurbataccen tunaninka ne, gurbatacciyar kwakwalwarka ce, ba haka addinin yake ba. Addinin Allah, wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Sannan ya ce a'udhu bika min sharri ma sana'tu, ina neman ka tsare daga sharrin abin da na aikata. Ashe kaga bawa yana aiki, shi yake aiki da kansa. Ubangiji ta'ala ya bashi wannan damar, kuma ana dangana wa bawa aiki a ce yayi kaza ko bai yi ba.
Sabanin waccan aqida ta jabariya da suke cewa aikin ba nashi ba ne, cewa la fa'ila illa Allah, wanda shine wasu daga cikin gulatul mutasawwifa suka ɗauka har ma suke kore laifuffuka da suka yi daga kawunansu. Saboda haka za su yi laifi amma su yi la fa'ila illa Allah. Don haka abin da suka yi Allah ne ba su suka yi ba. Don haka gaɓoɓinsu kawai ɗin nan gaɓoɓi ne Allah ya ba su, amma shi yake motsa gaɓoɓin, tunda shi yake motsa gaɓoɓin to kaga su ba abin nan ba su da wani kataɓus, duk da cewa a sura kamar gashi su suke a zahiri kamar su suke yi. Suna sifanta istida'a ta ɗan adam ko ƙudura ta ɗan adam da ƙudurar Ubangiji cewa kamar mutane ne guda biyu, ɗaya ƙaƙƙarfa, wato abin da ƙato mai maji ƙarfi lafiyayye, da wani kuma wanda yake busasshe mai shanyayyen hannaye marar lafiya. Saboda haka a kawo wani ƙaton dutse mai nauyin tsiya a ce su ɗaga. Saboda haka kowa ya sa hannunsa a jikin wannan dutse a cicciɓa shi. Ce to kaga a zahiri gashi wannan ɗan laɓoɓan da shi aka ɗaga, amma kuma waye mai ɗagawar? Ce ƙarfan shine mai ɗagawar. Wannan kawai dai an ga hannunsa a jikin dutsen ne. Suka ce to haka aikin Allah yake, haka aikin mutum yake tare da ƙudurar Allah. To kaga wannan kawai su ce ma baya da wata ƙudurar, baya da wani abu tare da shi. Kaga in suka faɗa ba sa so su faɗa haka. Wannan shine abin da aqidar ash'ariya take tabbatarwa. Suna tabbatarwa da ɗan adam wannan damar, amma kuma suna mata wannan tafsirin. In suka mata wannan tafsirin, in ka koma ka tsaya kai tunani sai ka kawai ai sun kore ne, amma ba su fito sun kore din ba a zahiri. To a nan sai ya ce a'udhu bika min sharri ma sana'tu. Ya tabbatar da cewa laifi nashi ne. Saboda in wani abu ya faru daga gare shi na sharri to shi yayi, ba zai jingina wa Allah wannan aikin ba. Saboda haka Allah ta'ala ayyukansa gaba ɗaya af'aluhu kulluha khairun, af'aluhu kulluha khairun mahd. Babu wani abu wanda yake sharri a cikin ayyukan Allah, babu sharri a cikin ayyukan Allah. Shine abin da ya zo a cikin addu'ar istiftah min salatil layl wanda Muslim ya rawaito, wa sharru laysa ilayka, wa sharru laysa ilayka, ma'ana ba a jingina maka sharri. Saboda haka ayyukan Allah ta'ala gaba ɗaya alkhairun ne mahat. Sai dai abin da zai faru daga bawa na sharri shi ma min makhluqatillahi, shi ma yana daga cikin halittar Allah ta'ala. Allah ta'ala ya halicci wannan abin, don babu wani abin da ba halittar Allah ba. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah shi ya halicce ku, shi ya halicci ayyukan da kuke yi. Saboda haka ayyukan halittar Allah ne. Abin da Allah ta'ala ya halitta bin nisbati lahu, in aka jingina shi zuwa ga Allah ta'ala alkhairi ne. Zai iya kasancewa sharri ne saboda in an jingina shi zuwa gare ka, kai zuwa gare ka zai zama sharri. Saboda haka asharru laysa min af'alillahi wa innama huwa min maf'ulatihi, laysa min af'alihi wa innama huwa min maf'ulatihi wa laysa min af'alihi. Saboda haka cikin sifofin Allah ta'ala da ayyukansa duka babu sharri, dukkan su sifofi ne na kamala. Shi yasa a nan sai ya jingina abin zuwa gare shi, ya ce a'udhu bika min sharri ma sana'atu, ina neman ka tsare ni daga sharrin abin da na aikata. Kaga ashe kenan wani ya zo yayi wani abu, in an tuntube shi ya ce haka Allah ya kaddara mun baya da, kaga wannan ba zai samu mafita ba. Ya kamata ya yi itirafi yadda cewa shi ya aikata. Min sharri ma sana'atu. Sannan ciki akwai tabbatarwa da Allah kudura, cewa Allah ta'ala shike da kudura, shike da kuwa. Don haka gurin shi ake neman mafaka. Babu wanda zai iya baka mafaka ya tsare ka daga abin da zai iya cutar maka, ya cutar da kai sai Allah. Qul inni lan yujirani min Allah ahad wa lan ajida min dunihi multahada. Saboda babu wani wanda zai iya ba da mafaka ya tsare bawa sai Allah ta'ala. Shi yasa ce a'udhu bika. Kaga a'udhu bika isti'aza ce da wanda yake da kudura da kuwa. Dan baka isti'aza ga wanda ba shi da katabus, baka iya zuwa ka nemi fakewa gurin wanda ba zai iya baka mafaka ba. Dole kana kafekewa ne gurin wanda ya isa ya baka mafaka. To saboda haka a nan akwai tabbatarwa da Allah cikakkiyar kudura, akwai tabbatarwa da Allah ikonsa. Shine ma'anar la haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Babu wata dabara da ni dan adam nake da ita ta wata kaina In ba da taimakonka ba. Haka nan ba ni da wani ƙarfi na wani kaina sai da taimakonka. Saboda duk abin da zan yi sai da taimakonka zan yi. Shine a'udhu bika min sharri ma sana'tu. Saboda haka a nan akwai iƙirarin bawa da laifinsa. Bawa yayi iƙirari, ya yarda cewa shi mai laifi ne, ya yarda cewa shi mai laifi ne, shi mai gajiyawa ne, shi mai taksiri ne, shi mai taksiri ne. Shi yasa a gaba ya ce abu ulaka bi ni'matika alayya wa abu bi dhanbi. Ina komawa gare ka da ni'imar da kai min, wato duk abin da nake ciki ni'ima ce daga Allah. Wa ma bikum min ni'matin fa ma bikum min ni'mat wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk abin da ke tattare kuke tare da shi na ni'ima to daga Allah ne. Saboda haka dukkan wata ni'imar da yanzu nake jin daɗinta, nake more mata, tun daga halittata da abin da Allah ta'ala ya bani na rayuwa, da abin da ya bani na lafiya, da abin da ya bani na arziki na ci da sha, da ƙasar da ya bani nake takawa, da inuwar da ya bani nake sha, dukkan waɗannan ni'imomi, da wanda nake gani da wanda bana gani, da waɗanda na sani da waɗanda ma ban sani ba, duk na Allah ne. Saboda kaga akwai a nan akwai abin da malamai suke cewa mushahadatul minna. Mushahadatul minna, wato kaga irin baiwar da Allah ta'ala ya maka ta komai, ka riƙa ganin cewa kyauta ce Ubangiji ta'ala ya maka. Don haka al-insan, wanda suke al-insan, kamar yadda wani masanin Allah yake cewa al-insan yasiru baina mushahadatil minna, baina mushahadatil minna wa mutalabati aibin wa mutala'ati aibin nafsi wal amal, wa mutala'ati aibin nafsi wal amal. Wato dan adam tafiyarsa zuwa ga Allah, wacce zai yi ta kuma ya cimma bukatarsa, ya samu biyan buƙata a cikin wannan tafiya zuwa ga Allah, to zai yi ta ne tsakankanin hango ni'imomin da Allah ta'ala ya masa da kuma hango gazawarsa da kuskurensa da aibinsa. Ya riƙa hango ni'imomin da Allah ta'ala ya masa, wanda shi ne zai tunkuɗa shi ya sa shi ya riƙa gode wa Allah, ya zama mai godiya ga Allah ta'ala, ya zama yana da alhamdu wa shukuru. Duk sanda kake hango ni'imomin da Allah ya maka, to za ka riƙa gode masa. Gode wannan tashi da za ka yi za ta iya sa ka, za ta sa ka bautar Allah. Don bautawarka ga Allah da biyarka ga umarninsa wani ɓangare ne na godiya gare shi. Shi yasa cewa abu ubi zambi, wa abu ubi zambi shine mutala'ati aibin nafsi wal amal. Ka riƙa hango aibin kanka cewa kai mai aibi ne, kai mai laifi ne, aikinka akwai kurakurai, akwai gazawa, akwai kasawa a ciki. Abinda Allah ta'ala ya maka na ni'ima, aikinka ba zai isa ka biya shi ba. Don haka duk yadda ka kai ga gode wa Allah ta'ala, ga bauta wa Allah ta'ala, kana ganin cewa baka kai ga abin da Allah ta'ala yake buƙata a wajenka ba. Kuma ko me yayi maka na azaba ko na uquba, ka cancanci haka. Ba za ka ga cewa akwai wani abin da Allah zai maka ba cewa ya zalunce ka, saboda ni'imomin da ya maka sun fi ƙarfin ka biya su ko ka yi wa Allah ta'ala abin da ya cancanci wannan ni'imar da ya maka. Sannan kuma ga aibin da yake tattare da kai, da gazawar da take tattare da kai, da kusuri da kasawa da take. Kaga ashe da Allah ta'ala zai azabta ka, zai azabta ka ne bisa cancanta, ba yana mai zalunta ba, ba yana mai zalunci ba. Shi yasa hadisi ya tabbata a cikin Sunan Abi Dawud da Sunan Tirmizi, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa da a ce zan azabta ko zan kama waɗanda suke halitta ta a sammai da ƙasai, da na azabta su ba ina mai zalunta su ba. Law azaba Allahu ahla samawatihi wa ahla ardihi la'azzabahum wa huwa ghayru zalimin lahum. Da zai musu azaba, to da yayi musu azaba yana ba mai zalunta su ba. A ce dukkan halittar da Allah ya yi a sama da wacce ya a ƙasa gaba ɗaya, Ubangiji ta'ala alƙiyama ta tashi ya tarkata su da zuwa su a wuta. To in yi haka ba a ce ya yi zalunci, saboda ba yadda za a yi a ce abin da ya yi musu sun iya biyansa. Haka nan idan Ubangiji ta'ala ya sakanka musu, sakamakon da zai musu zai kasance ya fi ayyukansu alkhairi. Duk abin da zai ba su na sakamako, duk irin yawan aikinsu da girman aikinsu, ba zai kai abin da zai ba su na sakamako ba.
Saboda haka kaga wannan shine abin da ɗan adam baya rabuwa da shi ko da yaushe, inda tafiyarsa yake yi zuwa ga Allah ta'ala, to ya tafi a tsakankanin waɗannan fukafukai guda biyu, mushahadatul minna, sannan wa mutala'ati aibin nafs wal amal. Yana ganin baiwar da Allah ta'ala ya masa, yana ganin kuma kasawarsa. Don haka ɗan adam yake tsakankanin abu guda biyu, wato yake tsakanin abubuwa guda biyu, wato yake tsakanin zalunci, wato godiya ga Allah ta'ala, ashukur, da kuma al-istighfar, ashukur da al-istighfar. Shi yasa malamai suke cewa wajibi ko dole ne kowane ɗan adam ya zama yana da wato limfasawa guda biyu ko numfashi guda biyu. Numfashi sa ɗaya ya kasance godiya ce ga Allah ta'ala bisa ni'imomin da ya masa, ɗaya lumfashin kuma ya zama istighfari ne. Shi yasa kamar yadda aka haikaito Al-Hasan al-Basri, wata rana ya shiga masallaci sai ya ga wani saurayi zaune bai shigo halka ta karatu ba. Sai yake ce masa, kayya ba za ka shigo gurin karatu ba? Sai yake cewa kullum nakan waye gari, in ji shi dan matashi, kullum nakan waye gari in ga cewa a tare da ni akwai wata ni'ima da tana buƙatar in gode wa Allah akanta, akwai wata gazawa da yake da zunubi da yake buƙatar in istighfari. Saboda haka ban yi abin da zan iya gamawa da godiya ba, ban kuma yi abin da zan iya gama da istighfarin zunubi na ba. Daga nan Al-Hasan al-Basri yake cewa ashhadu annaka afqahu min Al-Hasan, kafi Al-Hasan fahimtar addini ko kafi shi fahimtar Allah. Saboda haka al-insanu baina nafasaini, tsakanin numfasawa biyu yake, numfasawa godiya ga Allah ta'ala bisa ni'imomin da ya masa, da kuma numfasawa ta yi istighfari ga Ubangiji ta'ala. Saboda in ma dai ya kasance yana cikin atta'ibina ko ya kasance yana cikin azzalimina, babu kaso na uku. Ko dai ka zama cikin atta'ibina wanda kake tuba kullum zuwa ga Allah, ko ka zama baka cikin su, kana cikin azzalimi. Da cewa man lam yatub fa ulaika humuz zalim, ko akwai uku na uku? Babu na uku. Saboda wanda bai tuba ba to azzalimi ne. Haka ko ka zama cikin masu tuba ko ka zama cikin waɗanda suke azzalimi. Kamar yadda Allah ta'ala ke cewa liyu'adhib Allahu al-munafiqina wal munafiqati wal mushrikina wal mushrikati wa yatuba Allahu 'ala al-mu'minina wal mu'minat. Ko ka zama cikin waɗanda Allah zai azabta mu'azzabina, ko ka zama cikin at-tawwabin. Da haka ya ce faghfirli. To kaga dukkan waɗannan abubuwan da suka gabata tawassuli ne, neman kamun kafa yake da Allah ta'ala ta hanyar tabbatar masa da manya-manyan sifofinsa da ayyukansa, da kuma shi kuma ya riƙa nuna gazawarsa. Shi yasa addu'ar da ta ƙunshi wannan ita ce sama da kowace addu'a. Addu'ar da za ta ƙunshi bawa ya yi itirafi, na farko bawa ya yabi Allah da sifofinsa masu girma, sannan kuma ta ƙunshi i'tiraf bi ubudiyyatillahi ta'ala, bawa ya ji cewa shi bawan Allah ne, mai kaskantar da kai ne, shi ba kowa ba ne a gurin Allah. To duk addu'ar da ta ƙunshi waɗannan abubuwa guda biyu to tafi kowace addu'a. Saboda haka yayi tawassuli da i'tirafi da rububiyar Allah da uluhiyarsa da ubudiyarsa shi ga Allah ta'ala, sannan kuma har ila yau yayi itirafi da cewa shi mai gazawa ne, shi mai laifi ne, shi bai isa ba, sai yadda Allah ta'ala ya yi da shi. To babu shakka wannan mukami ne wanda yake babba, mukami ne babba. Bawa ya ji cewa dukkan wata raraka da za a yi masa ba shi da wanda zai taimaka masa sai Allah. Yayin da ya shiga hannun abokin gabansa, abokin gabansa yake ƙoƙarin halaka shi, ya kasance shi kuma yana ta waiwaye zuwa ga Allah ta'ala wanda zai kuɓutar da shi. Yana hannun aduwuhu, aduwun nan nasa yana ƙoƙarin halaka shi, shi kuma yukthiru al-iltifata ila sayyidihi wa rabbi, yana waiwaya yana kiran ya Allah ka taimaka min, ka kawo min ɗauki, ka agaje ni, ka raba ni da abokin gaban nan naka. To muƙamin da yafi wannan shine lokacin da zai zama a hannun sayyiduhu, A ce abin nan shugabansa wanda yake ubangijinsa shine ya kama shi, yake ƙoƙarin matse shi, ya riƙa cewa ya Allah, ko me kai min, soyayyarka ba za ta fita daga zuciyata ba. Saboda haka duk abin da zai za ka yi min, to kai ne ko mai ceto na. Shine Allahumma la manja wa la malja minka illa ilaik. Wa dhannu an la malja min Allah illa ilaik. Saboda haka kana hannun Ubangiji, kana hannun kamansa, amma kuma shi kake waiwaya har ila yau. Ba lokacin da zaka ji wani abu ya same ka ba ka yi fushi da Allah. Akwai wanda idan ransa ya ɓaci to zai iya faɗar komai ma na saɓan Allah, wai ransa ne ya ɓaci, tunda ransa ya ɓaci to bara shi ma ya ɓata wa Allah. Wanda wannan zai cutar da Allah ta'ala. Wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a. To saboda haka sai ya ce faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, ka gafarta mu domin babu mai gafarta zunubi sai kai. Saboda haka wannan shine nihayar, shine gayar abin da yake nema, wanda ita ce kuma gaya ta dukkan annabawa. Ina jin mun yi wannan a baya. Dukkan annabawa abin da suka nema gurin Allah ta'ala ya yafe musu, ya yi musu gafara. Saboda haka duk fafutukar da ɗan adam yake shine ya samu wannan gafara ta Ubangiji, kuma Allah ta'ala shi ke da ikon wannan. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. To kaga idan ka dubi wannan zaka ga tabbas lalle wannan sayyidul istighfari. Duk wannan shimfiɗar da kai, da wannan raragefa da kai ta yi, da ƙasƙantar da kai da kai gaban Ubangiji, ka nuna rashin, wato ka nuna gazawarka da kasawarka da cewa baka isa komai ba, duk kayi shi ne saboda ka samu gafarar Allah. Ce faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Sai annabi ya ce to wanda ya faɗi wannan idza asbaha mu'minan biha, yana mai imani da ita, wato ba kawai ya saba faɗa ba ya faɗa, a'a yana faɗa yana mai halarto abin da yake faɗa, wanda haka ake buƙata lokacin da kake zikiri kake ambatan Allah, ya zama na zuciyarka tana halarto maka kalmomin da kake amfani da su, suna shiga ƙoƙon zuciyarka, suna shiga ruhinka, ba kawai su zama kalmomi ne kake faɗa su a kan harshe ba suna bin iska. Wannan ba su da tasiri, tasirin sai da su ratsa zuciya. Kuma duka wata addu'a haka take, tasirin ta yadda za ta shiga zuciyar mai yinta. Yayin da mai bawa yake addu'a, amma addu'a tashi bata wuce kalmomi da yake maimaita su ba kawai a bakinsa, amma zuciyarsa bata ma san me yake faɗa ba, to wani addu'ar ba ta karɓuwa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka sani, wa'lamu bi anna Allah la yaqbalu du'a kulli ghafilin lahin. Duk wanda yake al-ghafil allahi, gafalalle, gafalalle shine wanda bai san me yake yi, sannan ya zama mai wargi mai wasa, to Allah ba karɓa addu'arsa, sai ya zama na faɗa yake yi amma baya tasiri. Saboda haka shi yasa Annabi ya ce man qala idza asbaha mu'minan biha famata min yawmihi, ya mutu a wannan yinin, ya faɗi wannan har zuci, har zuci, a wannan yinin Allah ya karɓi ransa. Annabi ce dakhala aljanna. Wa man qalaha idza amsa, wanda da yamma idza asbaha, yana nufin tun daga safiya, tun daga safiya, wasu ce daga huɗu alfijir, ce daga fitowar rana har zuwa yamma, har zuwa yamma dukkansa sunansa masa, har zuwa la'asar, dukkan abin da afuwa zuwa sabah, dukkan zuwa sabah, zuwa la'asar, zuwa sabah ne. Daga la'asar har zuwa faduwar rana masa ne. An gane ko? In mutum bai samu ya faɗa ba har zuwa fudu alfijir, duk yana cikin masa. To a ɗan tsakankanin waɗannan lokuta in ka faɗi wannan ko da safe ko da yamma, mu'minan biha famata min lailatihi, ya mutu a wannan daren, da khalal janna, zai shiga aljanna.
Na'am.
وفي الحديث الصحيح عن أبي ذر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم فيما يروي عن ربه تبارك وتعالى أنه قال: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا ولا أبالي فاستغفروني أغفر لكم. يا عبادي كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم.
أطعمكم.
أطعمكم. يا عبادي كلكم عار إلا من كسوته فاستكسوني أكسكم. يا عبادي كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم. يا عبادي إنكم لن تبلغوا ضري فتضروني.
Durri din yadda ka faɗa. Durri.
ضري فتضروني.
فتضروني.
ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني.
To tsaya nan. Wa fil hadith sahih, ya tabbata hadisi sahihi. Wani hadisi hadisin Muslim ne. Imam Muslim ya rawaito shi, baya cikin Sahih Bukhari. Hadisin Abu Sa'id Abu Idris al-Khawlani. To dan babu anaka sai ka san yadda kai. Yana can gaba. Kai dai akwai anaka ko? Shike. Ni ma akwai. Saboda haka to wanda babu anashi ya sanya zai yi, sai mu dakata ko mu tsallake? To he je can. To shike. To ku juya. Wannan hadisi Abu Idris al-Khawlani shi ya rawaito shi daga Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu ta'ala anhu, wanda malamai suke cewa huwa ashrafu hadisi ahli Sham, hadisin da yafi kowanne martaba da daraja daga cikin hadisan da mutanen Sham suka rawaito. Muslim ya rawaito shi, baya cikin Bukhari, akwai shi a Musnad Imam Ahmad, akwai shi a wasu littattafai, kuma wasu malamai sun yi masa sharhi. Ibn Taymiyyah ya ma wannan hadisi sharhi, yana na cikin Majmu'ul Fatawa ya yi sharhin wannan hadisi. Ibn Rajab ya yi masa sharhi a mustaqil, ya ware sa shi kaɗai ya masa sharhi, sannan kuma ya yi masa sharhi a cikin littafinsa Jami'ul Ulum wal Hikam, sharhin al-Arba'un an-Nawawiyya. Ina jin shine hadisi na 24 ne ko a cikin al-Arba'un an-Nawawiyya. Hadisi ne wa irin nau'in hadisan da ake kira al-hadith al-qudsi, hadisin da aka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rawaito shi daga Allah ta'ala. Saboda haka hadisi ne amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rawaito shi ne daga Allah ta'ala, saboda haka Allah ta'ala shi yake magana, ba yadda aka san sauran hadisai da muka sani ba wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama shi yake faɗa, wanda Allah ta'ala ne yake faɗa. Wasu malamai suna cewa abin nan lafazinsa daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ma'anarsa daga Allah. To amma wannan maganar ba daidai ba ce. Al'asulu shine da lafazinsa da ma'anarsa duk daga Allah ne, duk daga Allah ne. Ba zai yi ba, wato faɗar cewa lafazinsa daga Allah, abin nan daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'anarsa daga Allah, wato a nan akwai ƙoƙarin korewa Allah ta'ala ita wannan maganar shi, kawai kinsawa Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi ma'anar, shi kuma ya faɗe ta da lafazinsa, wanda kuma ba haka ba ne. In ka faɗa haka to yana buƙatar ka kawo dalili. In aka ce qala Allah ta'ala ya ibadi, to lafazin wannan na Allah ne. Bambancinsa da Alƙur'ani, Alƙur'ani na farko, Alƙur'ani muta'abbadun bi tilawatihi, duk lafazi ɗaya, duk harafi ɗaya da zaka karanta na Alƙur'ani kana da lada. Duk harafi ɗaya in ka karanta, kamar yadda ya tabbata a hadisin Abdullahi dan Mas'ud da na cikin Sunan Tirmidhi wa ghairihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam, man qara'a harfan min alqur'ani falahu, man qara'a alqur'ana falahu bi kulli harfin hasana wal hasanatu bi ashri amsalha, wa la aqulu alif lam mim harfun, walakin alif harfun wa lamun harfun wa mimun harf. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya karanta alqur'ani to kowane harafi yana da hasana.
To yana da lada cikakke, kuma kowane lada za a ninka shi gida 10. Wal hasanatu bi ashri amsalha, man ja'a falahu ashru amsalha. Sannan ya ce ba zan ce da ku alif lam mim duka harafi ɗaya ba ne, alif harafi ne, lamun harafi ne, mimun harafi ne. Saboda haka in ka ce alif lam mim kana da lada 30, ko kana da lada uku cikakke, za a ninka shi zuwa 30. To shi hadisul kursi ba haka ba ne. Hadisul kursi ba a zauna a yi ta tilawa su kamar yadda ake tilawa alqur'ani dan a samu lada. Sannan kuma alqur'ani mu'jizun ne, mu'jiza ce. Don haka babu wani wanda zai iya kawo kwatancin alqur'ani, babu wanda zai iya kirkirar wani abu kwatankwacin alqur'ani. Amma shi hadisul kursi ba a ce mu'jiza ba ce. Don haka mafiya yawancin hadisi da zaka ga hadisul kursi, mafiya yawancin su ma ba su inganta ba. Waɗanda suka inganta a cikin hadisul kursiya kaɗan ne, amma galibin su hadisai ne mawdu'ai, sai wanda suke da'ifun jiddan ba su inganta ba. Saboda haka shi babu ijazi a cikinsa kamar yadda yake da ijazi a cikin alqur'ani. Sannan hadisul qudsi abin nan, sannan alqur'ani ana sallah da shi, shi ake karantawa a sallah. Ba a karanta hadisul kursi, ba za ka zo ka gama fatiha ba ka ce ya ibadi ni haramta zulma ala nafsi. Alqur'ani shi za ka karanta ka yi sallah da shi. To da ire-iren waɗannan bambance-bambance da malamai suka ambata da yawa. Sannan daga cikin irin bambancin su akwai shi hadisul qudsi ana ya halatta a rawaice shi da ma'ana, amma alqur'ani ba a ruwayarsa bil ma'ana. Ci an annabi sallallahu alaihi wasallam fi ma yarwihi an rabbih tabaraka wa ta'ala annahu qala ya ibadi inni haramtu adh-dhulma ala nafsi. Allah ta'ala ce ya ku bayina, na haramta wa kaina zalunci, na haramta wa kaina zalunci. Wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid wa ma Allahu yuridu zulman lil ibad wa ma Allahu yuridu zulman lil alamin. Inna Allah la yadhlimu an-nasa mithqala dharra inna Allah la yadhlimu an-nasa shay'a. Saboda Allah ta'ala baya zalunci, bai zalunci kowa ba, ba kuma ya zaluntar kowa. Domin in ka ce az-zulmu shine at-tasarrufu fi haqqil ghairi, ka shiga haƙƙin wani shine tasarrufi. To akwai wani abin da ba haƙƙin Allah ba ne? Komai na Allah ne. Saboda haka babu wani abin da Allah ta'ala zai ce yayi abu ba a cikin mulkinsa ba, ba abin da ya mallaka ba. Ka taba abin da ba mallakar ka ba, kaga kai zalunci. To akwai abin da ba mallakar Allah ba? Kaga babu. Shi yasa wancan hadisi da muka karanta na ɗazu, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cewa da a ce Allah ta'ala zai azabta dukkan wanda suke sama da ƙasa, zai azabta su wa huwa ghairu zalimin lahum. Da a ce zai musu sakayya, da abin da zai sakanka musu yafi dai abin da suka yi na ayyukansu. Saboda babu maganar a jingina wa Allah ta'ala zalunci. Ubangiji ya haramta wa kansa zalunci. Don haka duk abin da Ubangiji ta'ala yake adalci ne. Cewa ma rabbuka bi zallamin lil abid ko inna Allah la yuzlimu an-nasa shay'an, a nan ana tabbatarwa da Allah kamalul adli ne, cikar adalci, domin babu annafiyul mahd a cikin sifofin Allah. Dukkan wani korewa da za a yi a cikin wata sifa daga cikin sifofin, a kore wata sifa, to ana nufin tabbatar da kamalar kishiyarta. Ana kore wata sifa ce daga cikin sifofin da ba su dace ga Allah ta li ithbati kamali diddiha. Ba wai kawai an kore wa Allah zalunci ba ne dan baya da ikon yayi. Dan akwai wanda zaka kore masa zalunci saboda ba zai iya ba, wani saboda rago ne, kowa ya fi ƙarfin sa. Haka in an ce wani baya zalunci, ba yaban shi aka yi ba, ba yaban shi aka yi ba. An ce baya zalunci ne saboda wai baya da ƙarfi, bai isa ya taɓa wani ba, in ya taɓa wani zai sha kashi, saboda haka ce baya zalunci. To akwai wanda yake baya zalunci saboda az-zulmu la yaqumu bihi, saboda daman shi sifa daga cikin sifofin abin nan ba zai yi sifanta shi da, kamar yanzu misali ka duba garu ko katanga ka ce hadal jidaru la yazlimu nas, katangan nan ko garin nan baya zaluntar mutane. Dama ai az-zulmu la yaqumu bihi. Ba kamar ka dubi mutum ka ce baya zalunci ba, dan akwai yiwuwar yayi zaluncin, amma daman gini wani abu ne dama sifar zalunci ma ba ta dan faruwa da shi, bare har a kore masa. To Saboda haka idan aka ce wa Allah ta'ala baya zalunci, ana nufin tabbatar masa da kamalar adalci. Allah mai cikakken adalci ne. Ce la ni haramtu zulma ala nafsi, Allah shi yake haramta wa kansa abin da ya ga dama. Babu mai haramta wa Allah ta'ala wani abu a kansa, babu mai wajabta wa Allah ta'ala. Shi zai haramta wa kansa, shi zai wajabta kansa. Kataba rabbukum ala nafsihi rahma. Saboda haka Ubangiji ta'ala shine zai wajabta wa kansa, amma wani ba zai wajabta wa Allah ba. Kana haqqan alaina nasrul mu'minin, haƙƙi ne a kanmu, ma'ana mu muka ɗora wa kanmu, babu wanda ya ce Allah ta'ala na wajabta maka yin wani abu. Don haka babu wani wanda zai iya wajabta wa Allah, babu kuma wanda zai iya haramta wa Allah, amma Allah ta'ala na iya haramta wa kansa. Sau kace haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu, na sanya zalunci a kanku da zan haramun ne, don haka ku zalunci kanku, kar ku zalunci kanku. Ko dai babban zalunci da yafi kowanne shine shirka ga Allah, inna shirka la zulmun azim, ko kafirci, wal kafiruna humuz zalimun, ko kuma zalunci bawa ya zalunci kansa, bawa ya zalunci kansa ta hanyar aikata laifuffuka. Yayin da bawa yake aikata laifuffuka yana zaluntar kansa ne, ko kuma ya zalunci dan uwansa, wato ta hanyar ya cutar da wani ko ya cinye masa haƙƙinsa ko ya hana shi haƙƙinsa. Lokaci yayi, dole mu tsaya nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.